Na'am, alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala ahlihi wa ashabihi wa mawalahu, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya sake da mu domin ci gaba da karatuttukan da muke gabatarwa a wannan majalisi wanda muka yi masa suna da halka ta asiliya, wanda wannan shine karatu na farko shi ma a wannan littafin mai suna al-usul min ilmi al-usul na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, Allah ya gafarta masa. Wanda yau muna 26 ga watan 6 shekara ta 1442 Hijriya, wanda ya daidai da 8 ga watan 2 shekara ta 2021 na Saudiya. Wannan littafin mai albarka zai mana bayani akan mas'aloli ne na al-usul, manufa usulul fiqh. Usulul fiqh, wasu ina ji suna usulul fiqh, an gane usul abin nan ne mudaf ne, al-fiqh mudafin ilai, mudafun mudafun ilai, mudafun ilai yana kasance ne, yana kasance lalle majrur ne, sa'an jarra ko ta kasance zahira ce in a suna ne wanda ya kasance sahih, ko kuma ya kasance muqaddara ce in a suna ne wanda ya kasance mu'al, ko kuma ya kasance shi ma muqaddara ce idan ya kasance a cikin damir ne, an gane, a cikin damir. Da haka ana kiransa usulul fiqh. Wannan babban malami a Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, Allah ya gafarta masa, kowa ya san matsayinsa ilimi, baya buƙatar tsayawa tattaunawa wane ne shi, yaya kaza da wasu ababen wanda suka kasance suna ta'allake da malam. Malam sananne ne, baya buƙatar kuma a tsaya dogon bayani a kansa, mun sha karanta littattafansa, Allah ya gafarta masa da mu baki da. Wanda wannan usulul fiqh malam ya kawo mana wasu mas'aloli ne masu muhimmanci, bal za ka iya cewa muqaddima ya kawo, muqaddima a cikin mai usulul fiqh, usulul fiqh, wanda nan gaba za mu bayani bambanci tsakanin usulul fiqh da alqawaid alfiqhiyya, ko usulul fiqh ko kace wancan qawaid alfiqh ko alqawaid alfiqhiyya, da akwai bambanci. Kowanne yana da ka'ida amma suna da bambanci. Gaba kaɗan Allah da za mu fassala jawabi tafsilan in Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara mana. Da haka a muqaddima malam bayan yayi bismillah, yayi basmala ta Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai, manufa nake tabarruki, shine amfanin yin basmala a me a farkon rubutu ko abinci zaka ci bismillah, manufa da sunan Allah nake neman taimako, ina neman albarkarsa ya ba ni dama na ci abincin nan lafiya, kuma abinci ya amfanar da ni, an gane, shine amfanin basmala. Yace qala fadilatu shaykh jazahu Allahu anil islam wal muslimina khaira. Yace babban malami manufa a Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin ya ce Allah ya datar da shi ya saka masa da alkhairi dangane da abin da ya gabatar ga musulunci ga musulmai. Mun ce amin mu ma haka ya hamdulillah. Yace alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Ana cewa ko kace inna alhamdulillah a wata riwayar alhamdulillah, ko ka sa inna ko alhamdu duk gaba ɗaya ya halatta. Yace alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Mun yi abin nan a satin da ya gabata ko mun yi bayani na khutbatul haja, haka yau za mu yi a gurguje ne. Sai alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, nahmadu, muna gode masa, wa nasta'inu, muna neman taimakonsa, wa nastaghfiru, Muna neman gafararsa. Wa natubu ilai, wa natubu ilai, wannan babu wannan kalma a cikin khutbatul hada wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da ita, ko wasu da suke kara wa natawakkalu alai, an gane donan ƙari ne babu shi. Wa na'udhu billahi, muna neman tsaron Allah min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, daga sharukan kawukanmu da kuma munin ayyukanmu. Duk wannan mun yi bayani a karatunmu na baya na talhisu sifatu salatin nabi, ko na karatu na farko kenan. Yace mana may yahdihillahu, duk wanda Allah ya shiryar da shi fala mudilla la, ba wanda ya isa batar da shi. Wa man yudlil, duk wanda Allah ya batar da shi kuma fala hadiya la, babu wanda zai shiryar da shi. Wa ashhadu an la ilaha illallah, ina shaida babu abun bauta bisa cancanta sai Allah, wanda mun yi bayani wannan ma a karatun mu ko Abdulmumin ya kashe fitila. Mun yi bayanin wannan a wancan karatun. Eh, mun yi bayanin wannan a wancan karatun. Na wa ashhadu anna Muhammadan abdu wa rasuluhu, kuma ina shaida cewa hakika nan Muhammad bawan Allah ne manzon sa, sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabi. Allah ya yi salati a gare shi da ya yi salati ga iyalansa da sahabbansa, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, da wanda suka bi shi da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Wa sallama taslima, yayi masa sallama sallama, manufa ya amintar da shi aminta. Yace amma ba'd, bayan haka, fa hadhihi risalatun mukhtasiratun fi usul al-fiqh. Mala ya ce wannan risala ce takaitacciya da take magana akan usul al-fiqh. Yace katabnaha, wace muka rubuta ta ala wifqil manhaj ala wifqil manhaj al-muqarrar lisanati thalitha الثانوية, abu sami dacewa da muqarrar syllabus na me na shekara ta biyu na secondary fil ma'ahid al-ilmiya, a ma'ahad manufa college college na ilimi na secondary. Wa sammainaha, mala ya ce mun sanya musu suna al-usul min ilmi al-usul, manufa al-usul tushe, min ilmi al-usul daga ilimin al-usul, manufa ilimin tushe, manufa al-usul, manufa zai ga ma wasu tushe cikin ilimi na mai usulul fiqh. An gane ko? Zai ma wannan bayani filla filla. Wala ya ce as'alullah an yaj'ala amalana khalisan lillah, ina roƙon Allah da ya sanya aikin mu mun yi ne domin neman yarda Allah, nafi'an li ibadillah, domin ya amfani bayan Allah. Innahu qaribun mujib, hakika Allah makusanci ne kuma mai amsawa ne. Kaga wannan muqaddiman malam kenan ko? Ya mana bayanin littafin asali ya rubuta shi ne domin me? Domin bayani akan cewa a makarantun sakandare na can kuma 'yan shekara ta uku a sakandare shi wannan littafin. Shi yasa wani lokacin ina mamaki a ɓangaren addini, amma ɓangaren addini ina mamaki, sai na ga syllabus kankani ba a iya gamawa shi kuma ba a gane. Amma ka duba sai a babiyo kuke cewa biology ko su wane ne, ka dinga ganin su ɗima ɗima, kuma sai ga wai sai an gama. Eh, sai ka rasa ya za a gama shi, amma sai an gama shi. An gane ko ba ko ba ko ba za a yi mafi yawa daga cikin. Kuma wasu makarantun suna naci sai an yi kwaba ta kwaba. Amma na Arabiya an zo na hadisi ɗin nan har an gama sai a shekara 6 an kasa gaba shi.
Maimakon a ce an ga wani hadis na yan aji ɗaya ne, kama bari a na secondary aji ɗaya a semester farko an gama ne, na biyu a ɗan ƙara na haka ta uku, a ce shekara ta biyu a ce Umdatul Ahkam sai an gama shi, kuma a ce da akwai wajen hadda kamar hadisai guda 50 a ciki na haka a tafi haka. Sai ga saboda ba tsawo daman syllabus aka ce. Sai sa nake mamakin wani wai malami mai huɗu ba yana ta bala'i wai za a cire Arabic a syllabus. Kai an cire ma ba ya fi ba, a cire mana sai me na an cire Arabiya. In an cire dama mutane wasu da wannan suke yaudarar kansu cewa suna karatun ai addinin ma aboko, sai ƙi na gaske. Wa ga ma dan syllabus ɗin nan zaka gane addini? Ga wanda suka gama biyu kenan, me aka yi musu ala hawalin shakhsiyya. In ka zo zancen wani abu ya sani, wani abu ya sani na zancen saki, aure, sulhu, bashi, sai me rabon gado, mafi yawanci iya nan ne. A wanda za ka zo a wane zo littafin zakka, dawa alƙali na ba da zakka. Eh, ai tun da ba shari'a ta musulunci ake ba ko in yau na ce na daina zakka, ba wani gwamna ko shugaban ƙasa da zai zo ya ce sai na fita, ko da akwai babu. An gane? So da haka ka shiga zakka baya, ka shiga wajen jihadi bai san komai ba, ka shiga wajen alwala sallah bai san komai ba, ka shiga haka mafi yawanci in dai a makarantar karatun da ya na can da shi yake tunkawo cewa ya yi karatu, to ba abin da ya sani a addinin Allah. Wai wanda ma fa aka ce ya karanta abin kenan, ya kai da za ka karantar da kai dan subject ɗaya, shi wancan ma da gaba ɗaya aka karanta ba abin da ya gane, kai subject ɗaya biyu dan an cire ma, to sai me a cire mana? Ko kuɗin Najeriya a ce za a cire larabci, ana ta ina ma larabci yake? Ajamu ne fa, ajami ₦50, ₦10, dan an cire shi da abin shi da abin duk ɗaya ne. Allah ya sa a rubuta da tarisanci, in dai ka miƙa ka ce a baka biredi aka baka, ai an gama ko kuɗi walaƙantaccen ma abu, walaƙantaccen abu kamar kuɗi. Larabci mu iyayenmu da suka koya mana a baya, takardar maganin sauro irin ta ƙasar Laraba ce da ta turare, in ta fito da larabci wannan ɗan abin da yake ciki, a ma bayanin ga yanda abubuwan suke, construction ko menene instruction da kuma ababen menene ingredient da waye da za su rubuta da larabci na tiger na waye da akwai larabci ban san yanzu ba. Wannan in sun zo samu ake duk mu ɗebe mu ƙone su. In za magana ce da sunan Allah saboda larabci dan ka a walakanta shi kenan, ya nuna larabci kenan iyayen masu suna nuna ji da shi kuma ba walakantacce ba. Yanzu a baya ɗin ai duk suna rubuce-rubuce na wasiƙu na waye da ajamiyanci, lokacin kuma babu larabcin a syllabus. Yanzu da syllabus ɗin kuma ba ma da ajamiyanci ba, karanta amma ba zai yi ba, balantana a ce ma ka rubuta, ko ba haka ba? Saboda haka mu kiyaye wannan ba daidai ba. Mala ya ce usulul fiqh, ya ce ta'rifu, ya ce bayanin menene ma usulul fiqh, kamar definition kenan ko. Yace usulul fiqh ya'rifu ko yu'rafu bi i'tibarain. Usulul fiqh ana masa definition ɗinsa da kalmomi guda biyu, ana kallon ababe guda biyu. Al-awwal bi i'tibari mufradaihi. Na farko ana kallon usul da al-usul da al-fiqh, an gane shine ya ce ai bi i'tibari kalimati usul wa kalimatu fiqh, bi i'tibari kalimati usul wa kalimati fiqh. Manufa an duba kalma ta usul da kalma ta fiqh, an gane kaga wannan usul wannan fiqh. Mala ya ce fal usul zai ma bayani fillah fillah. Shi al usul jam'u asl, jam'i ne na me? An ce jam'i da Hausa me kenan? Jam'in kenan ko? To mufrad dai guda ɗaya, to kuma abin nan jam'i shine me? Jam'in ko?
Daga biyu sama kawai.
To abin da ya kasance mai yawa, an gane? Manufa an ce usul da yana da yawa, al'asul guda ɗaya. Ya ce huwa ma bai ma yubna alaihi ghayru. An ce wannan asalin sa kaza, manufa ko ma menene a kansa ake gina shi. Yanzu na ce ai asalin kuɗin wane manja yake talla aka, manufa wannan shine jarin, ko ba haka ba? Duk abin da ya samu ya samu ne bayan wannan, an gane? Shine filas kenan ko? Abin da za a kiransa shine filas, manufa tushe, wanda ginin nan da aka yi da ba na ƙasa ba zai zauna ba ko? To shine mala ya ce duk abin da ake gina wani abu a kansa sunansa ne, sunansa al'asl. Wa min zalika aslu aljidar. Mala ya ce yana daga ma'anar wannan tushe na me katanga. Huwa asasu, ya ce shine me, shine foundation ɗinsa. Wa aslu shajara, da kuma tushe na bishiya shine me, allazi tatafarra'u minhu aghsaluha, wanda reshe yake fita daga jikinsu. Tushen shine miƙe ko a jikinsa sai reshe ya fita, an gane ko? Na sai ce qala ta'ala, Allah ce alam tara kaifa daraba Allah mathala, shin ba ga yanda Allah ya buga misali na kalimatan tayyiba, kalma mai kyau, ka shajaratin tayyiba, kamar bishiya ce mai kyau, wanda asluha thabitun, tushenta tabbatacce ne. Manufa tushenta tabbatacce ne, shi inda ya to da jijiyar gaba ɗaya, daman jijiya da jikin tushen gaba ɗaya a haɗe suke ko, shi far'i yana jiki ne ko? Na'am. Asluha thabitun, tace tushenta tabbatacce ne, wa far'uha fi sama, reshen kuma ba yana sama. Wannan ita ce ne kalma mai kyau, tushenta na ƙasa, jijiyarta ko, amma reshe fa yayi sama, alama ta yi albarka kenan. Wannan ita ce kalma ne, kalma kyakkyawa, misalin kalma kyakkyawa da Allah ya ba da misali. Wannan dai yana ma bayanin shi me ake nufi da al-asl al-larabci. Yace al-fiqhu lughatan, shi kuma fiqhu a yaren larabci ya ce al-fahmu, shine me fahimta, fahimta. Wa min qawluhu ta'ala, yana daga cikin wannan fadan Allah subhanahu wa ta'ala, wahlul uqdatan min lisani, ka kuma kunce daurin da yake kan harshe na, yafqahu qawli, ay yafhamu qawli, domin su fahimci magana. Yana daga cikin wannan fada Annabi sallallahu alaihi wasallam, man yuridillahu bihi khairan, sai ce me yufaqihu fi din. Duk wanda Allah yana yake nufin sa da alkhairi sai ya fahimtar da shi addini. An gane alfiqhu alfahm kenan. Duk wannan a larabci kenan, a larabci. Mala ya ce wasilahan, a kuma yare na shari'a na usul fiqh suna cewa shi fiqhu abin da ake nufi ma'rifatul ahkam ash-shar'iyyati al-amaliyya, shine sanin hukunce hukunce na shari'a al'amaliya wanda ake aikin su. An gane? Da akwai al'ilmiya da al'alamiya. Al'amaliya kai, al'amaliya wanda halal haram, an gane? Bi adillati at-tafsiliya, da dalilansu wanda suke rarrabe su. Wannan dalili ne na yin sallah da wajibcin tawaqimus sala. Wannan dalili ne na azumi, shine me faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Wannan dalili na kaza gashi nan. Wannan shine abin da ake nufi. Mala ya ce fal murad bi qawlina, kenan nan me yayi mana bayani fiqh ko zancen usul fiqh? Na'am, na'am. Yace fal murad bi qawlina, abin da muke nufi da faɗin mu ma'rifatu, ya ce ne ma'rifa, ya ce ai al-ilmu wa dhann.
لأن إدراك الأحكام الفقهية قد يكون يقينا وقد يكون ظنيا كما في كثير من مسائل الفقه. Yace abin da muke nufi ma'rifatu sanin, ya ce manufa da ilimi ko da zato, da ilimi ko da zato. Yace saboda riskar wasu kunce-kunce na shari'a suna iya kasancewa da yaƙini wasu kuma suna iya kasancewa da zato ne, kamar yadda ya kasance a cikin mafi yawan hukunce-hukunce na shari'a. Kamar yaya? Kamar me da zato? Na'am? A yanzu misali na zo na ce da kai, malam, wai me yasa malam, me yasa Allah ya wajabta yin, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin wajibcin yin alwala idan mutum ya ci naman raƙumi, sai ka ce me? Duk wanda ya faɗi wata magana ya kawo ta'alil, ya faɗa ne bisa zato. Shi yasa wasu malaman suke cewa hikima ita ce suka ce a ta'abbud, bauta Allah kawai da wannan. Amma mun san naman mai tsarki ne, ya alwala Allah ya, tunda an ce mizani saboda mai bauta Allah, sawa'an mun san dalili ba mu san dalilin ba. Wasu kuma sai ka ji zato ne, sun ce ai saboda raƙumi yana kaza da wani waye kaza da menene da me naman sa tauri, wataƙila wajen wutsara za ka yi tusa kenan. Ba haka ba? In ba bai haɗu da wanda ya iya gyaran sa ba ne, za ka ji shi ya da laushi. An gane? Da haka duk wanda zai ci saboda kaza, saboda duk wannan zato ne. Amma abin da za ka faɗa sai ka ce mai ibada saboda bauta. An gane? To wasu abubuwan haka za ka faɗi, kuma suna da yawa cikin shari'a. Mala ya ce wal muradu bi qawlina, mukammala wannan sai mu tsaya abin nan istilahi bi adillati tafsiliyat no. Yace abin da muke nufi al ahkamu shar'iyya, shari'a, hukunce hukunce na shari'a. Yace ai al ahkam al mutalaqqatu min al shar'i, hukunce hukuncen da aka karɓo su daga shari'a, kal wujubi wat tahrim, kama halacci da haramci, kama wajibci da haramci. Fa kharaja bihi al ahkam al aqliyya, sai hukunci na hankali ya fita daga wannan magana ta sa Abdul Jabbar ta banna. Sai ya ja annabi, mu muna da ma'auni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kun ji wata magana an ce ni na faɗa, ku auna ta da hankali. An gane? Idan hankalin ka ya karɓe ta ni na faɗa, in bai karɓa ba ba ni na faɗa ba. Yanzu wannan ba hauka ba ne? Eh, kaga wannan ya fitar da su Abdul Jabbar. An gane? Na? Duk magana da muka yi kenan, mai magana nan satin da ya wuce, wace barawo ayoyin da suka da hadisai da suka ce sata haramun ce, sai ga cewa shi hankalinsa bai karɓa ba, ba annabi ne ya faɗa ba ko? Ɗan giya haka nan, macuci mai cin rashawa mai ba wanda shi hankalinsa zai karɓa. Saboda haka shari'a da an jefar da ita. Na'am. Mala ya ce kama arifati anna al-kulla akbar min al-juz'i, kamar sanan cewa abu mai yawa yafi yawa, yafi girma sama da wani yanki. An gani? Da mu ce wannan masallacin nan, sai zuwa ce fankan nan wanne ne fi? An ce masallaci fankan ta shiga ko? Amma an ce fankan iya ita kaɗai ake magana ko? Ya ce sanin wannan kaga abu ne na me? Na hankali, ba na shari'a ba, ko na shari'a ne? Na hankali ne. Na ya ce wal ahkamul adiya, haka nan a hukunce hukunce na al'ada ya fita daga nan, ka ma'rifati nuzuli alme ka atalli fi lailati shatiyya idza kana aljaw sahwan. Yace kamar yanda muka san Cewa raba tana sauka a dare wanda ake abin nan sanyi, an gane idan yanayin ya kasance mai sanyi sai ga gari ya raba ko ka ganta, wataƙila ka fito ma da safe ka tana sauka daga gidanka kamar an yi ruwa tana zuba ko wannan kira. Kaga duk wannan menene hukunci ne na al'ada, shi ba na hankali ba ne. Yau da gobe mun gani abin da aka saba kenan. In za ka yi wani za ta kai kaka kwanta na raba za ta kama ka, sai ce kai kaga da hankali ya faɗa ko kuma a'a abin da yau da gobe muka gane, abin da yau gaba ya zama abu ne, hukunci ne na al'ada, hukunci ne na al'ada. Mala ya ce wal muradu bi qawlina, abin kuma da muke nufi da faɗin mu al'amaliya. Mala ya ce ma la yata'allaq bil i'tiqad, shine ake kira al-ilmiya. Shi al'amaliya ya ce abin da ba shi da alaka da me al-i'tiqad, manufa me ba da zancen Allah, abin nan zancen siffofinsa da zancen tabbatar masa da hannu da kafa da magana da kaza, a'a ana ma zancen hukunce hukunce ba zancen al-i'tiqad ba. Yace ka salati wa zakati, kamar sallah da zakka. Fa kharaja bihi ma yata'allaq bil i'tiqad, ya ce sai fita daga cikin abin da ake kudurta a zuciya, ka tauhidin lahi, kamar kadaita Allah, wa ma'rifati asma'ihi wa sifatihi, da sanin sunansa da sifofinsa. Duk ba za a yi wannan magana a wannan littafin ba, shi da alaka da zancen tauhidi ko zancen sunayen Allah da sifofinsa. Yace fala yusamma zalika fiqhan, wannan ba a kiransa fiqhu fil istilah, a istilahin malamai na fiqhu da usul fiqh. Wal murad bi qawlina, abin da muke nufi da faɗin mu bi adillati at-tafsiliyya, da dalilan su wanda suka kasance a fili, wanda suka kasance a rarrabe, ai adillatul fiqh, dalilai na fiqh al-maqruna bi masail al-fiqh at-tafsiliyya, wanda suke haɗe da mas'alolin fiqh wanda suka kasance na rarrabe, wanda suke rabe wannan da wancan. Fa kharaja bi usul al-fiqh, sai usul al-fiqh ya fita daga wannan, saboda nan zancen fiqh ake ko, da annal bahsa fihi, saboda shi bincike a cikin sa yake, bincike a cikin sa inna ma yakunu fi adillati al-fiqh al-ijmaliyya, domin shi usulul fiqh yana bincike na dalilai na fiqh wanda ya kasance mai a dunkule, a dunkule. Wancan ba shi fiqh tafsir, an ce mai halaccin kaza ga dalilin sa kaza, shine adilla tafsiliya, an gane mai haramcin kaza ga kaza. Amma shi wannan ba zai kama dalili ne a dunkule. Kamar wace wanne dalili za a kawo mana? Al-yaqinu la yazulu bi shakk, kaga yaqini baya tafiya da shakka, an gane? Kamar yaya? Kamar yanzu nan da muke magana, an yi isha ko? Sai ne zo ce ma Abdulkadir, an ya ko lokacin isha yayi? Sai me fa na ga jaja jaja a saman sai Allah kuma to canza sallah za mu koya za a yaƙinanka cewa alal aqalla jiya ga nawa muka yi sallah, yau muka nawa muka yi sallah. Saboda haka ka tabbatar da cewa an yi sallah kan lokaci, baka da wani abu. Shi yasa za ga wasu saboda rashin fahimtar irin wannan zai zo sallah ko alwala ma, sai ga yayi alwala sai ya shigo masallaci ya koma ya ƙara wata, sai ya shigo ya koma ya ƙara wata. A nan masallacin da wanda sai sallah jam'i biyar, in ya idar da sallah da liman, in wasu sun zo za su tare sai bi su, ya yi shakka a ta wata, in wasu sun zo sai bi su, in wasu haka. Alhalin ka'ida ta shari'a ita ce mai al-yaqinu la yazulu bi shakk. Wannan fa ka'ida ce, amma ba dalili ba ne. Sai a ce me dalilin ka'ida kuma? An gane? Sai mu ce dalilin ka'idar misali suna da yawa, amma daga cikin dalilan da akwai Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da wancan sahabin da ya zo yake gaya mai yana jin wani abu a cikin sallarsa, wani fa kamar alwalarsa ta kai kamar bata kare ba, ya ce la yansarif aw la yanfali hatta ko la tanfali hatta tasma'a sautan aw tajida riha, har sai ka ji sautin fita tusa ko ka ji wayi. Kaga manufa ka tsaya akan me? Yakinin ka. Shakkar ba ta warware mai alwala, balantana har ta ɓata sallar. An gane? To da waɗannan dalilan sai aka yi wacce ka'ida, wanda ƙarƙashin ka'ida abubuwa masu yawa suna shiga. An gane? Da haka ita ka'idar me a dunkule take. Amma da hadisi ne ka zo kai mun tambaya ba zancen fiqh ba, usulul fiqh, malam mutum ne ya ji kamar ya yi tusa ko bai ba, sai mutum a matsalin ya ji sai ya tsaya kawai, in ya ji wayi ko ya ji fitar ta shine yayi, amma yanzu sallarsa tana nan. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani sahabi ga hadisin. Wannan ka kama bayani bi adillati ya tafsiliya. Wannan zancen fiqh kenan ko? Amma usulul fiqh sai ka kawo can ka'ida. To ka'ida wajen to malam na ji dai, amma dalili mai Allah ya ce ko Allah. An gane ko? Saboda ka'idodin an sanya su ne, amma an fitar da su ne ƙarƙashin wasu ayoyi da wasu hadisai, sai aka fitar da ka'ida. Ina fata ana gane. Duk ka'idodin guda biyu, ko alqawaidul fiqhiyya ko na usulul fiqh, kamar yadda wasu mun dai yi da su a wata daura na zancen alqawaidul fiqhiyya din. Na san da akwai saututtuka da duk wanda ya koma musamman link ɗinmu na Telegram zai ga waɗannan duk gaba ɗaya katattukan da muka yi a wancan daura, wanda ita ma muqaddima ce. Na'am. Malam ya ce mana sai mu tashi asani bi itibari kauni laqban in Allah ya an gane ko? Allah ta'ala a'la wa a'lam. Wa salla ala nabiyyina Muhammadin wa ala ahlihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Na'am.